Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar wannan gida mai albarka, Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi. To, kamar kullum jama'a, kamar yadda muka saba, kamar yadda kuka sani, sunana Umar El Muhammad. Yau na zo muku da wani babban gudunmawa, don yau babban laƙani ne na zo muku da shi, wanda duk wanda ya ji wannan, na san insha Allah zai yi matuƙar farin ciki, domin laƙanin yana da ƙarfin gaske. Idan har Allah ya baka iko, to ka yi ƙoƙari ka yi wannan, musamman waɗanda suke fama da talauci, waɗanda suke fama da talaucin rayuwa a cikin wannan duniya. To, bi iznillahi ta'ala, daga lokacin da Allah ya baka iko ka aikata wannan, bi iznillahi ta'ala, kai da talauci kun yi hannun riga, kun rabu har abada bi iznillahi ta'ala. To jama'a, kafin na gaya muku wannan sirri, ina so na ɗan yi jan hankali game da mutanenmu, game da idan muka ba da abu a sauran gidaje, za ka ga akwai mutane waɗanda suke irin ɓatanci a kanmu ko kuma suna suke zagin mu. To na ga akwai waɗanda suke biye musu, suna biye musu, su ma suna zagin su. To don girman Allah, abin da nake so da ku jama'a, dan Allah, idan kun ga irin wannan, ku dinga musu banza, ku daina shiga harkar su, babu ruwanku da su, kawai ku yi abin da ke gaban ku. Wannan shine kawai abin da muke so. Amma idan kuka tsaya kuka biye musu, sai ku taru ku zama ɗaya. Dan Allah dan Annabi, bai kamata ku dinga biye musu ba, kawai ku dinga yin abin da ke gaban ku. Kawai abin da nake ganin ya fi mana kenan. Amma idan kuka tsaya kuka biye musu, hakan bai kamata ba jama'a. Dan girman Allah, babu ruwanku da su, ku ci gaba da abubuwan da ke gaban ku. To jama'a, ga yanda ake yin wannan sirri mai ƙarfin gaske ga wanda Allah ya jarabta da cikin talauci, cikin yanayi na rayuwa na talauci. To zai je ya samu rijiya wacce take akan hanya. Idan ya samu rijiya wacce take akan hanya, sai ya je ya ɗebo ruwan kimanin kamar misalin galan 1 ko galan 2 haka dai, wanda dai ya kama wanda dai zai isa. Sai ya zo gida, sai idan da kansa zai rubuta, idan zai iya, idan sawa zai a rubuta masa. Ana rubuta alam na sharaha ƙafa 1000 daidai. Alam na sharaha ƙafa 1000 ake rubutawa daidai, ko a dinga rubutawa ana wankewa da wannan ruwa na rijiyar kan hanya, ko kuma sai an bari an gama gaba ɗaya lokaci ɗaya sai a wanke. Duk yadda kuka yi ya wadatar. To daga lokacin da aka gama wannan rubutun, idan aka kammala shi, to sai ka ɗau wannan rubutu, sai ka sha, ka shanye shi gaba ɗayan shi. To cikin amincewar Allah da izinin Allah, kana shan wannan rubutun, in Allah ya so ya yarda, kai da talauci kun yi hannun riga har abada. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya kare mana jagora a cikin lamuran mu, sharrin mutum, sharrin aljan, Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umar El Muhammad, assalamu alaikum.